Tarihin shahararren ɗan kasuwan nan kuma ɗaya daga cikin mafi tasiri da nasara a cikin 'yan kasuwar zamanin nan, wato Elon Musk. Masu sauraro, ku gyara zama domin jin cikakken tarihin Elon Musk wanda muka zo muku da shi a halin yanzu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin wasu zafafan tarihin magabata da kuma waɗanda suka yi shura a duniya. Da farko dai an haifi Elon Musk ne a ranar 28 ga watan Yunin shekarar 1971. An haife shi ne a Pretoria a Afirka ta Kudu. Elon Musk ya girma a cikin gida mai ladabi tare da iyayensa da 'yan uwansa guda biyu. Elon Musk dai ya kasance tun yana ƙarami yake matuƙar sha'awar kwamfuta da kuma shirye-shirye tun suna ƙanana. Sannan yana shekara 12 ya ƙirƙiri shirinsa na farko na software, wanda ya kasance wasan bidiyo ne mai jigon sararin samaniya mai suna Blaster. Elon Musk ya yi karatu a makarantu kamar haka. Farko dai ya yi karatu ne a Jami'ar Pretoria a shekarar 1992 zuwa shekarar 1994. Sannan ya yi digiri ɗinsa na farko a fannin tattalin arziki da kuma physics a Jami'ar Pennsylvania a shekarar 1994 zuwa shekarar 1997. Sannan kuma ya yi karatu a Jami'ar Stanford a shekarar 1997 zuwa shekarar 1998. Ya fita ne kuma daga makarantar domin neman kasuwanci. Elon Musk dai ya yi abubuwa da dama. Daga cikin manya-manyan abubuwan da suka yi sun haɗar da Zip2 a shekarar 1995 zuwa shekarar 1999. Bayan wannan kuma sai kuma wanda ya yi na biyu, wanda ya kasance Link Unavailable, wanda ya yi shi a shekarar 1999 zuwa shekarar 2000. An kafa shi ne yayin da daga baya kuma ya zama PayPal, wanda eBay ya saka a kan dala biliyan 1.5. Sannan kuma daga baya sai SpaceX a shekarar 2002, wanda ya kafa shugaba da CTO da nufin rage farashin sufurin sararin samaniya da ba da damar daidaitawar ɗan adam a kan duniyar Mars. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin manya-manyan ayyukan da Elon Musk ya yi. Sannan Elon Musk ya samu nasarori da dama a rayuwarsa, daga cikinsu za mu kawo muku kamar haka. Ya samu nasarar sauya masana'antar motocin lantarki tare da Tesla. Sannan na biyu, ya ƙaddamar da binciken sararin samaniya mai zaman kansa tare da SpaceX. Sannan an ba da sha'awar samar da makamashi mai sabuntawa da kuma rage sauyin yanayi. Sannan ya ba da shawarar tsarin sufuri na Hyperloop. Sannan kuma ya zama mutum mafi arziki a faɗin duniya a shekarar 2021 a cewar Forbes. Sannan bayan nan sai batu akan kyaututtukan da Elon Musk ya samu. A shekarar 2007, Elon Musk ya samu kyautar Helen don ci gaba da kasuwancin sarari. Sannan kuma a shekarar 2013 ya samu kyautar National Academy of Engineering Draper Prize for Engineering a shekarar 2013. Sannan kuma a shekarar 2017 ya samu kyautar ƙwararrun ƙwararru wadda ake kira SEIA. Sannan kuma sai abin da ya shafi rayuwar Elon Musk, sannan kuma da abubuwan da mutane suka sani a kansa. Elon Musk dai ya yi aure har sau uku kuma yana da 'ya'ya bakwai. Sannan Elon Musk an san shi ne don aƙidar aiki mai buƙata, sannan kuma da sababbin tunani da kasancewar Twitter wadda ta kasance tana aiki a halin yanzu. Elon Musk dai ya kasance yana da arziki sama da dala biliyan 200, wanda hakan ya sa ya zama ɗaya daga cikin mutane mafi arziki a duniya. Rayuwar Elon Musk dai tana aiki ne a zaman abin ƙarfafawa ga 'yan kasuwan duniya da kuma masu ƙirƙira da masu hangen nesa a duniya. Neman ƙirƙire-ƙirƙire da ɗorewar sa na ci gaba da tsara makomar bil'adama a faɗin duniya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihin Elon Musk wanda ya zo muku daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin zafafan tarihin magabata da kuma waɗanda suka yi shura a duniya.
Mun gode da ziyartar tashar mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa.